أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدفة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام.
Barkanmu da wannan marice na Juma'a 16 ga watan Safar a shekara ta 1448 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan bakwai a shekara ta 2026 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun tafsirin Alkur'ani mai girma na mako-mako daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. In ba manta ba, karatunmu na ƙarshe mun tike da aya ta 228 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 229. Fadin Allah madaukakin sarki, at-talaqu marratani. Kuma wannan shine darasinmu na 81 a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Allah madaukakin sarki ya ce at-talaqu marratani, ay at-talaqu sunni marratani ko at-talaqu ash-shar'i marratani. Daga kalmar at-talaq mawsuf ne, an shafe sifarsa. Sifar ita ce ko dai ka ce as-sunni ko ka ce ash-shar'i, ma'ana saki da shari'a ta yadda da shi ko kuma saki da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi umarni da ayi kuma ta tabbatar da shi. Marratani shine wanda aka yi ɗaya na bi ma ɗaya, ma'ana ayi na farko daban sannan kuma a sake na biyu daban. Wannan duk a tsakaninsu akwai dama ta kome. Na ƙarshen su shine na uku, wanda shi kuma daga shi babu kome hatta tankiha zaujan ghayrahu. Lafazin marratani shine abin da aka yi shi wani sannan aka sake maimaitawa. An gane ko? Da haka marra yana nuna kowanne gashin kansa yake ci. Almarra al'ula wal marra thaniya. Shine Allah ya ce awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marrataini. An gane ko? Kaga marratan karo na farko kenan, marrataini karo na biyu ko karo biyu a jere da juna. Abinda shari'ar musulunci take cewa shine idan mutum yana so ya saki matarsa saki wanda shari'a ta yadda da shi, to ya wawware mata sakin. Igiyar dai guda uku ce. Yayi na farko sannan kuma ya sake yin na biyu, to haka ake so. Da haka malamai suka ce wannan yana koyar da ladabi ne na yadda ya kamata saki ya kasance. Shine malai ya ce ai at-tatliqu alladhi yuraja'u ba'dahu, sakin da ake yin kome bayan sa. Marratani shine wanda aka yi shi ɗaya aka sake yin ɗaya suka zama biyu, ai isnatani biyu. Sai ce wa kana rajulu, mutum ya kasance kafin zuwan musulunci, idza tallaqa zawjatahu, in ya saki matarsa, summartaja'aha, sannan ya dawo da ita, qabla an taqdiya iddatuha ko tan qabla an tanqadiya iddatuha, kafin iddata ta cika, kana lahu zalika, yana da damar yi haka. Wa in dallaqaha alfa marra, ko da zai mata hakan sau 1000.
Ma'ana malamai suka ce kuma hikimar da yasa Allah ya iyakance saki da cewa sau biyu ne, saboda a lokacin jahiliya saki bayi da iyaka. Kawai ka dai sake ta kan ta gama idda ka dawo da ita, ka sake sakinta kan ta gama idda ka dawo da ita. To in za ka kuma Allah ya tinkiya ba wanda zai ce maka dan me, saboda saki a lokacin su bai ya. Idza tallaqa zawjatahu kaza kaza har izuwa ƙarshe. Sai ya ce wa in tallaqaha alfa marra, ko zai sake ta sau 1000. Wa qawluhu, da Allah ya ce marratani, sau biyu, sai ya ce zahirun fit ta'aqubi, ya nuna cewa ba a so a yi saki biyu a lokaci ɗaya, an fi so a yi ɗaya sannan a sake ɗaya sannan a sake ɗaya. Zahirun fili yake fit ta'aqubi wajen biye wa majuna bibi sau. Wa adamil ma'iyya, ba a so a haɗa saki a dunkule da juna a yi su a tare, kamar mutum ya ce na sake ki saki biyu, ballantana kuma ya ce na sake ki saki uku. Musulunci baya son haka, sai dai na sake ki saki ɗaya, idan abin da ka sake ta dan shi kuma bata daina ba, to sai ka sake sakinta wani karan na daban, ma'ana bayan ta gama idda ta farko kenan, ko bayan ka mai da ita bayan saki na farko kenan. Imam al-Qurtubi ya ce sabata anna ahlal jahiliyyati lam yakun indahum lit-talaqi adadun, ya tabbata cewa mutanen jahiliya kafin musulunci ba su da adadin saki da suke wa mata. Wa kanat indahum al-iddatu ma'lumatan muqaddara, amma suna da idda. Yadda musulunci ya tabbatar da idda a lokacin jahiliya ma akwai idda, an gane ko? Amma za ta iya yiwa salasatu qur'in ne, za ta iya yiwa ba salasatu qur'in ba ne, amma dai suna da idda, wani adadin kwanaki da mace za ta yi bayan an sake ta. To amma abin da ba su da adadinsa shine a lokacin jahiliya iyakar saki din, sukan yi saki bila adadin. To shine Imam al-Qurtubi ya ce wa kana hadha fi awwal al-islam barhatan ko burhatan, wannan al'amarin ya ci gaba da kasancewa har a farkon musulunci, tsawon lokaci ma da musulunci ya zo ba iyakance saki ba. Sai ya ce yutalliqu ar-rajulu imra'atahu ma sha'a min at-talaqi, mutum yakan saki matarsa iya abin da ya ga dama na adadin saki. Fa idza kadat tahilla min talaqihi, idan ta kusa ta gama idda na sakin da ya mata, raja'aha ma sha'a, sai sake cewa ya dawo da ita. Fa qala rajulun, to shine sai wata rana wani mutum ya faɗa limra'atihi ga matarsa ala ahadin nabi, a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce la awiki wala adauki tahillina, ni fa ki sani bazan mai da ke ba kuma bazan baki ki samu yancin kanki ba. Ma'ana shi ba zai ci gaba da zama da ita irin zaman da miji yake da matarsa ba na lami lafiya, sannan kuma ba zai sake ta ya bata idda ta kare har ta je ta auri wani ba. Kala sai ta ce da shi wa kaifa, to yaya kake so kai da ni? Kala sai ya ce utalliquki, zan sake ki. Fa idza dana mudi iddatuki, idan lokacin iddaki ya kusa karewa, raja'atuki, sai in sake cewa na dawo da ke. To shine fashakatil mar'atu zalika ila Aisha, sai ita matar ta je ta koka wa Nana Aisha mai ɗakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tace ga fa abin da mijina ya ce zai rinka yi min, ba zai ci gaba da zaman aure da ni lafiya ba, kuma ba zai sake ni ya ƙyale ni iddata ta kare in je in aure ba. Fa zakarat zalika lin nabi, sai Nana Aisha ta gaya wa annabi. Fa anzalallahu azza wa jalla hadhihi al-aya, take sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya. Wannan sababin nuzul din Imam al-Wahidi an-Naisaburi a cikin littafin Asbabun Nuzul nasa ya kawo, kamar yadda nan Imam al-Qurtubi ya ambata. To da ka ayat ta sauka bayanan li adadi talaqi, dan ta yi bayani na adadin saki da miji ke iya yi, allazi lil mar'i fihi ay yartaji'a duna tajdidi maharin wa wali, wanda wannan sakin shi miji yake da damar ya dawo da matarsa ƙarƙashin igiyar aurensa ba tare da sabon ɗaurin aure ba, ba tare da ba da sabon sadaki ba. Idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya tana idda, yana da dama ya ce ya dawo da ita. In zai dawo da ita ɗin, ba sharaɗi ba ne sai ya ba ta sabon sadaki, ba kuma sharaɗi ba ne sai an sake sabon ɗaurin aure. Da haka zai dawo da ita babu sabon sadaki, babu sabon ɗaurin aure, matuƙar ba ta gama iddarsa ba. Amma idan ya bari har ta gama idda, to a nan ta wuce masa, ko da zai dawo da ita to sai ya sake bata sabon sadaki da sabon ɗaurin aure. To sannan kuma a nan Bayan iddata ta ƙare, bai da damar ya tilasta mata cewa sai ta dawo, ganin damar ta ne ta dawo ko kar ta dawo. Amma lokacin da take idda bata gama ba, to anan idan yace ya dawo da ita, dole ne ta dawo, sai dai in tana da wata hujja kuma mai ƙarfi a shari'a, sai a duba a ga menene. To da haka Imam al-Qurtubi yace wa nusikha ma kanu alaihi, daga nan ne aka shafe abin da jahiliya suke akai na rashin iyakance adadin saki. Qala ma'anahu Urwatu ibn Zubair wa Qatada wa ibn Zaid wa ghayruhum. Urwa dan Zubairu da Qatada ibn Di'ama as-Sadusi da Ibn Zaid duk sun faɗi wannan da ma wasunsu. Wa qala Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas, Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, wa Mujahid da Mujahid wa ghairuhum da waninsu, su kuma suka ce al-muradu bil aya, abinda ayat take nufi, at-ta'rifu bi sunnati dalaki, fayyace wa mutane yaya saki yake a sunnance, ya ya kamata a yi saki. Qur'ani ya tabbatar da za a yi saki, har sura ce a cikin Qur'ani, suratul talaqi. To amma yaya sakin za a yi? Idan adadin sa biyar ne, a ce guda da aka kuma ko yaya za a yi? To sanin ma adadin da aka ayat tana tantance mana adadin. Gane ko? To shine Qurtubi yace abinda suke nufi, ai man dallaqa snataini, duk wanda ya saki matarsa sau biyu, falyattaqillaha, to yaji tsoron Allah, fi salisati, kar ya gaggawar cike mata na uku. Fa imma tarakaha ghayra mazluma shay'an min haqqiha, ko dai ya ƙyale ta ba tare da ya zalunce ta wani abu na haƙƙinta ba, wa imma ma'ana iddata ta kare a saki na biyun, ba cuta ba cutarwa, ya ƙyale ta iddata ta kare ta yi tafiyarta. Wa imma ko kuma amsakaha muhsinan ishrataha, ya ci gaba da riƙe ta amma da sharadin zai kyautata zamantakewa da ita. Sai ce wal ayatu tatadammanu hadaini al ma'nayn. Qurtubi yace ayat ta ƙunshi duk ma'anar guda biyu, adadin sakin da kuma yadda sunna ta ce so ayi sakin. Ina fata an gane. Ubangiji madaukakin sarki yace fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Kafin nan da haka wannan aya ta tabbatar da cewa a Qur'anance saki guda nawa ne? Biyu ne. To a ina aka samu saki na uku? Tunda Qur'ani ya ce at-talaqu marratan, saki biyu ne. To wannan tambayar wani mutum ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama the same question, irin wannan tambayar taro da taro. Da haka Imam al-Qurtubi ya ce shi dai saki wani lafazi ne da ake yin amfani da shi don a yanke igiyar aure tsakanin miji da mata. To sannan kuma shi saki halal ne da nassin wannan aya da ma waninta na sauran ayoyi kamar yadda zamu ji. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Abdullahi dan Umar yace fa in sha'a amsakaha wa in sha'a dallaka. A ce da Abdullahi dan Umar bayan ya saki matarsa tana jinin al'ada, babansa Umar ya zo ya gaya wa Annabi cewa Abdullahi fa ya saki matarsa tana jinin al'ada. Sai Annabi ya ce murhu falyurajiha, je ka ce ya maida ita. An gane ko? Hatta ta tsuhura, har sai ta gama jinin wannan al'adar da take yi ta yi wanka. Thumma tahida, sannan ta sake wani jikin jinin al'adar. Thumma tatuhura, sannan ta sake tsarki. Fa in sha'a amsakaha wa in sha'a talaqaha, fa tilka al-iddatu allati amara Allah biha. Anan ne in ya ga dama ya sake ta, in ya ga dama ya riƙe ta. Wannan ita ce iddar da Allah ya ce in za a saki mata a sake su a lokacin ta, da ya ce fa talliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. To da haka wannan ayar da wannan hadisin sun tabbatar da cewa lalle a musulunci akwai saki. Imam al-Qurtubi yace wa qad tallaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Hafsata, hakika manzo Allah ma yayi saki, ya saki na Hafsa, thumma raja'aha, daga baya maido da ita. Ba na Hafsa kadai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya saka ba. Qurtubi ya tattara adadin matan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya saka a tafsirin Suratul Ahzab. An gane ko? Ya ayyuhan nabiyyu, ƙarƙashin faɗin Allah, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Da haka ga adadin matan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka. Kenan wannan ya nuna saki ya tabbata da nassin Qur'ani, ya tabbata da nassin hadisi qauli, kuma ya tabbata da nassin hadisi fi'ili.
Sunna qauliya da sunna fi'iliya duk sun tabbatar da saki. Saki mana ta wata fuska duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'a akwai hikima a cikin sa. Wani auren da a ci gaba da shi gwanda a yi mai gwanda a rabu, ko dai ga ita matar ko ga shi mijin ko ga dukkaninsu biyan. Wani auren kuma da a rabun gwanda a ci gaba, ko ga shi matar ko ga ita ko ga shi mijin, ko ga ita matar ko ga shi mijin, ko ga dukkan su gaba ɗaya, ko ga ƴaƴansu ko ga sauran dangi. Idan ka zo ka ce saki laifi ne, to wata matar sai dai ta kashe mijin, saboda ba za ta iya zama da shi ba. Inda babu saki, to adadin matan da maza za su kashe sai ya fi adadin da suke kashewa a yau. Ina ba ta an gane. In ta tabbatar cewa wane fa ba za su rabu ba matuƙar yana raye, kuma ita auren ya ishe ta, to ya fi sauƙi ta kashe shi. Dan me? Dan ta samu yanci. To haka shi ma wani namijin in ya tabbatar da cewa fa wance fa dolen dole mutuka raba takalmin kaza ba za su rabu ba, ba wata dama, don ba ya wasa ba, inda ƙarancin tsoron Allah sai ya bi ta wata hanyar da zai yi me, sai ya kashe ta. Idan ka kalli wata cutar da wata matar take wa mijin, sai kaga gwanda a rabu. Idan kaga cutar da wani mijin yake wa matar, sai kaga gwanda a rabu. Da haka shi saki maslaha ce a wani lokaci, amma tare da haka kuma ba ka rasa shi da mafsada. Kamar maganin bature ne, ya zai warkar kuma yana da side effect. An gane ko? To da haka wani lokaci saki yana iya zamowa magani ga cutar ma'aurata, wani lokaci kuma ba dole ne ya zama magani ga cutar ma'aurata ba. Amma dai Ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta shi saboda akwai hikimomin Allah da ya ɓoye a ciki. An gane ko? Da haka Imam al-Qurtubi ya ce fadalla al-kitabu was sunna wa ijma'ul ummati ala anna talaqa mubahun ghairu mahdhurin. Da littafin Allah Qur'ani kenan, da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da ijma'in malaman musulunci karkab, ba wanda ya saba, sun tafi akan cewa lallai saki halal ne kuma ba abin ki a cikin sa. Ma'ana ba abin da Allah subhanahu wataala ya hana. Yadda auren yake halal, haka sakin ma yake me halal. Yadda auren yake da ka'idoji da dokoki, haka sakin ma yake da me ka'idoji da dokoki. Saki akwai ishahadi, aure ma akwai ishahadi. Idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyina wa tilka hududullah, har izuwa ƙarshe. Wa qala ibn al-munzir, ibn al-munzir ya ce wa laysa fil man'i minhu khabarun yathbutu. Duk wani magana da ake cewa saki yana da illa ko bai inganta ba ko kaza kaza, Ibn al-Munzir ya ce ba wata magana tabbatacciya game da haka. Ma'ana da hadisai da yawa da zaka ci karo da su wanda suke nuna aibin hakan ko muzantawa ga hakan, ya ce ba su tabbata ba, ba su inganta ba. Sai dai kamar yadda na faɗa, akan duba maslaha ne. Akwai sakin da zama rashin sa shi yafi maslaha, akwai kuma auren da yin sa shi yafi sakin maslaha. To wannan sai a duba abin da shi yafi, shine abin da za a zartar. Shi yasa Allah ya faɗa, idan aka kasa samun jituwa tsakanin ma'aurata, ana ta fitina, to a samu wakilai su tashi su zauna i junansu, wakilin namijin da wakilin matar. Fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Inda daidai ya zuciya da niyyar ya goyi bayan nasa, malamai suka ce sasanta nan ba shi ne dole a zauna a ci gaba da auren ba. Wani junan su za su iya zartarwa da cewa gaskiya auren nan gwanda a raba mutanen nan, saboda ba fitinar ta yi yawa, cutarwar ta yi yawa. To ko zartar da saki suka yi, Allah ya yarda. Hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce at-talaqu marratan fa imsakum, sai ya ce fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsan. To a nan bayan saki na ɗaya ya faru, saki na biyu ya faru, to Allah madaukakin sarki sai ya ce ko a riƙe aure daga saki na biyu ko a cika saki na uku.
To shine wanda ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Imam Ad-Daruqutni ya rawaito cikin Kitabut Talaqi wal Khul'i daga Mu'azu dan Jabal, a wata ruwayar daga Anas. Anas ya ce anna rajulan qala, wani mutum ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce at-talaqu marratani, saki sau biyu ake. Falima sara thalathan, to ta yaya akai saki ya zama uku? An gane ko? Shi a ganin sa a Qur'ani dai saki biyu ne, babu na uku, shi a fahimtarsa. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fayyace masa lamarin. Kala, sai annabi ya ce masa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Yace saki na uku ma akwai shi a Qur'ani, domin Allah ya ce idan mutum ya saki matarsa saki na biyu, to ko ya riƙe ta da kyautatawa ko ya sallame ta ya cika mata saki na uku, shi ma bisa ga kyautatawa. To kaga kenan ashe akwai na uku ma ko? Waɗansu malaman suka ce wannan shine inda saki na uku ya zo a Qur'ani, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Suka ce domin kalmar tasrih, kamar yadda za mu ji Imam Shafi'i ya ce ɗayan lafuzza guda uku kenan da Allah ya ambaci saki da su a Qur'ani, su ne abin da ake kira da sarihud dalaki, akwai kinayatu dalaki, akwai sarihud dalaki. Akwai kalmar da kai tsaye idan miji ya faɗa wa matarsa ba a neman aji ba'asi, ba a neman aji niyyarsa, ko ya ce ya da niyya ya ko ba da niyya ba, ta saku. Saboda su waɗannan lafuzzan kaifi ɗaya ne wajen yanke aure da saki. To daga cikinsu akwai tasrihi da Allah ya ce fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila, fa imsakun bima'rufin aw tasrihun fatalliquhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Sara at-tasrihu suka ce kalmar saki ce. Idan da miji zai ce da matarsa sarrahatuki, daidai yake da dallaqatuki. An gane ko? Da haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan sai ya ce masa yo ba ga saki na ukun nan ba, shine fa imsakun bima'rufin aw tasrihun bi ihsan. To sannan suka ce ala tara annahu qad, a wata qira'ar ma in azamu saraha, kalmar in azamu saraha a wajen qira'ar in azamu dalaqa, in azamu dalaqa a wajen ila'i ko lillazina yuluna min nisa'im tarabbusu arba'ati ashhurin fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu. To akwai qira'ar wa in azamu saraha, domin a nuna maka da as-sarahu da at-talaqu ma'anarsu ɗaya ce. Da aka qira'a ce shaza tafsiriya, ina fata an gane. To shine Imam al-Qurtubi ya ce qala Abu Umar, Abu Umar ya ce wa al-ulama, malaman musulunci sun yi ijma'i ala anna qawluhu ta'ala, bisa cewa faɗin Allah madaukakin sarki aw tasrihun bi ihsan hiya dalqatu thalitha, bayan saki biyu da shari'a ta ce a iya yi. Sannan ya ce wa iyaha, kuma dai shi ake nufi, uniya bi qawlihi, ake nufi da faɗin Allah fa in dallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Wannan shine mafi rinjayen abin da malaman tafsiri suka tafi akai, cewa saki na uku ya zo a faɗin Allah fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ba ma wasu malaman suka ce a'a, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan ana magana ne akan lokacin da aka saki mace saki na biyu tana cikin idda. Ya miji zai da ita? Bai da ɗayan uku, bi ke gare shi, ko ya bari ta gama iddar in baya so ya ci gaba da aure da ita, da ta gama idda kuma shikenan za ta kama gabanta, ko kuma ya maza ya dawo da ita ya ce na mai da ke, to nan tana ƙarƙashin igiyar aurensa. To ko ma wanne dai ta yi, yanzu tsakaninsa da ita saura igiya nawa ta aure? Ɗaya. To shine Allah a gaba sai ya ce fa in dallaqaha, to bayan wannan biyin in ya kuskura ya sake sakinta, to kuma wannan wani sabon hukunci ne daban. Ina fata an gane. To da haka shine malai yake cewa wa in dallaqaha alf marratin kadhak fa imsakun bi ma'rufin ay fa alaykum imsakuhunna. Abin nufi bayan mace ta gama idda ko tana cikin idda na saki na biyu, abin da ya zama wajibi akan mazajen su a wannan lokaci shine ko dai riƙe ta ba'dahu, bayan saki na biyun, bi an turaji'uhunna, ta hanyar kome, bi ma'rufin, da niyyar kyautatawa, shar'an, bisa ga shari'a, min ghairi dirarin, ba tare da nufin cutarwa ba.
Duk lokacin da ka saki matarka zaka mai da ita, to ka mai da ita da niyyar za a gyara zama, za kuma a kyautata wa juna. Kar ka mai da ita niyyar zaka ɗauki wata fansa a kanta ko zaka gasa mata aya a hannu. Kamar yadda ita ma ba a so ta yi komi gidan miji da niyyar cutarwa, da niyyar ɗaukar fansa, ko dai akan kishiya ko akan uwan miji ko akan shi mijin kansa. Shine ma'anar bi ma'rufin, fa imsakun bi ma'rufin. To sannan Allah subhanahu wataala ya ce au tasrihum bi ihsan, ko kuma a rabu shi ma bi ihsanin, da kyautatawa. Malai ce tasrihun ai irsaluhunna, shine a saki mace a batta iddata ta kare ba tare da an maida ita ba. To sannan kuma in an zo rabuwa da ita a yi mata kyautar ta saukai lafiya. Wato shi musulunci, ku lura da kyau, a mu'amalar aure abin da yake lura da shi shine me ya hada, ya zama abin da ya hada shi zai raba. Mutunci ne ya hada, mutunci ya raba. Tuwon girma miyar sanama. Shine Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta falalar da ke tsakaninku. Kar ka manta da kun taba kwana kuna free call, kana ce mata rabin raina, kana ce mata in ban ganki ba ina zazzaɓi, in kaza in kaza, duk kai mata wannan abin. Kuma yau dan ta saba maka ko ta bata mata, kuma rabuwa sai ya zama da zagin iyaye da cin mutunci, bai kamata ba. Ba a dai ce ka a rabu in rabuwar ta kama, amma a tuna me ya hada, kuma a tuna gaba ma za a sake iya me haɗuwa. Shine Allah madaukakin sarki ya ce la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida wa matti'uhun alal musi qadaruhu wa alal muqtir qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan alal musinin. Wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna farida fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah wa an ta'fu aqrabu littaqwa wa la tansawul fadla bainakum. Ubangiji ya ce ba laifi ba ne in kaga ka gaji da mace zaka sake ta, ko da ba a kai ga tarewa ba, kai ko da an ɗaura auren amma ba a faɗi nawa ne sadakin ba, duk wani dalili na iya sawa, ko ba haka ba? To amma sai Allah ya ce wa matti'uhunna, amma ku jiyar da su daɗi. Kalmar fa matti'uhun daidai yake da au tasrihun bi ihsan. Ihsan din a nan shine mata'un din a can. Fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamilan, duk shine yadda da farko da zaka aure ta sai da ka bata wasu kuɗaɗe, to haka da zaka sake ta ma ana so ka bata wasu kuɗaɗe dan ka dan rage mata raɗaɗin me zafin rabuwar, zafin rabuwar. Amma zaka ga da yawan mutane suna amfani da ayar farko amma ba su amfani da ta biyu. Da yawa in za a sake, in za a aura ana bada kuɗaɗe, shi zai tura mota a ɗebo kayan daga gidansu ko daga inda mai furnitures aka siya ko aka ƙera. Amma idan aka yi saki ita za ta kwashe kayanta da kanta. Wannan ba daidai ba ne gaskiya. Lalle yadda aya ta ce da mu mu kyautata musu wajen aure, haka ta ce mu kyautata musu wajen me? Wajen rabuwa, wajen rabuwa. Da haka Ubangiji subhanahu wataala har sai da ya faɗi nau'ukan da matakan da za a bi wajen kyautata musu. In ka auri mace ka sake ta kafin ku tare, wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuna, kafin ka tare. Tarewa kamar yadda muka faɗa a yaren shari'a ba wai ta zo gidanka ba, tarewa ana nufin ka sadu da ita. Ko a ina miji ya sadu da matarsa sunansu sun me? Sun tare da yaren shari'a, ba da yaren al'ada ba. A yaren al'ada tarewa sai an ɗauko kayanta daga gidansu an kawo gidanka, an mata jere an kawo ta, shine ta tare. To amma wannan ba shine yaren shari'a ba, wannan yaren al'ada kenan. Yaren shari'a shine bayan an ɗaura aure miji ya saki labule da matarsa, ma'anar sakan labule ya sadu da ita ko a ina ne. To idan ya zama cewa baka sadu da ita ba bayan ɗaurin aure, to a nan malamai suka ce bata ci dukan sadaki ba, kamar yadda Qur'ani ya faɗa, fa nisfu ma farattu. Da haka duk abin da aka bata na sadaki yanzu ta ci rabin sa, sai a dawo maka da rabi. Kyautatawar da ake so kai mata kenan. An zo an ce wane da wance an ɗaura aure sadaki 100,000, sai wata matsala ta faru bata tare ba, baka sadu da ita ba, sai ka sake ta, yanzu ta ci 50,000. Ba za ka ce ba mai kira me ya ci gawayi ba, akwai kira akwai cin gawayi. Cin gawayin shine yanzu duk ka rage mata farashi, ita yanzu ba bazaura bace, sannan kuma ba budurwa bace, dan an taba daura mata aure, an taba hada sunanka da nata an ce an daura. To yanzu duk wanda zai zo neman aurenta ba za a ce budurwa ce fil ba, amma sai dai a ce an daura auren ba a tare ba. To kaga ka bata, ka cire mata rabin kimarta, Haka ita ma dole ta ci rabin sadakinka. Fa nisfu ma faradtum. Sai Allah ya ce illa an yi afuna, sai dai fa idan su matan ne suka ce sun yafe. Idan ta yi zuciya ta ce ku bashi sadakin sama, ni bana so duka, shikenan ita ta halatta maka. In kuma ganin damarta ne ta tausaya ma, kila iyaye ne suka yi maka fureja suka ce ba sa son auren nan, dole a kashe shi, tunda wannan matsalar tana iya faruwa. Ko kuma kila sakaci kuka yi ba ku je kun yi genotype ba, sai bayan da aka ɗaura auren sai kuma aka faɗaka aka ce to fa a je a yi genotype tun bata tare ba. Ana yi sai aka gane SS ne. To kaga akwai matsala, sai a ce to an raba auren nan. To tunda an raba auren ba a tare ba, ta ci rabin sadaki, fa nisfu ma faradtu. To ita kuma idan ta ga to ai kuma ga ɗawainiyar kaza ne, ni da na bar masa sadakin nan, to Allah ya ce ba komai, ka ci kayanka. Illa an yi afuna, sai dai in su mata ne suka yi ya wannan ya yi wannan ne ka kowane kai mun yi ya ka ci da kuɗin ka, tunda ba matsala ce mun samu da kai ba, wata kaddara ce ta gifta. Daidai da faɗin Allah, fa in ibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Idan mata ne da kansu ko waliyansu suka ce sun bar muku wani kaso na sadaki, ku ci halak malak, ba matsala. To da haka Allah madaukin sarki ya ce fa nisfu ma faratum illa an yakuna aw yafu allazi bi yadi uqdatun nikah. Sai Allah ya ce wa anta afu, amma ku mazan ya zama ku kuka yafe naku. A madadin ta ce ta bar maka rabin, hada da naka. Kai namiji babba kai ya kamata ka fara cewa na bar miki na rabin, kai saurin faɗa saboda kai ne babba. Wa anta afu, ku mazan ku yafe naku kasan, ku ban musu su hada da nasu rabin. Aqrabu littaqwa, ya fi kusa da tsoron Allah. Ma'ana Allah ya fi son namijin ya yafe. To amma tunda haƙƙinsa ne ba a ce masa dole ba, amma dai ana nuna masa ga abin da yafi. Sai Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum, kar ku mamta fifikon da ke tsakaninku. Wasu malamai suka ce fifiko a nan shine ka sani kai babba ne. Babba ake bar wa siɗi ko shi yake barin siɗi? Shi yake barin siɗi. Babba ya kamata a yi wa kyauta ko shi ya kamata ya kyauta? Shi ya kamata ya kyauta, shi ya fi ƙara masa girma. Wasu malaman suka ce a wala tansawul fadla bainakum, abin nufi kada ku manta kyakkyawar alaƙar da ta haɗa ku ta ƙauna da soyayya da begen juna. To da haka dai wannan shine ma'anar faɗin Allah madaukakin sarki, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsani. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wala yahillu lakum, haka ne? Mala ya ce ai ayyuhal azwaj, da ku maza ake. Wala yahillu lakum, bi halatta ba gare ku, an ta'khudhu, ku karɓi, mimma ataytumuhunna, daga abin da kuka ba su, minal muhuri, na sadaki, shay'an, wani kaso, idza dallaqtumuhunna, idan kuka sake su. Ma'ana idan miji ya saki matarsa dan kankin kansa, dan ra'ayin kansa, kila dan wani laifi da take masa, to kuma bai halatta ya biyo yana ƙwace wani abu da ya bata ba, sawa'an sadaki ne ko kuma wata kyauta ce daga cikin kyaututtukan da miji ka iya wa mata. Kila shi ya mata kayan ɗaki, kila ya sai mata firij, kila ya sai mata fanka, kila ya sai mata talabijin bata zo da ita ba, kila ya canja mata kujeru. Duk wannan baya halatta dan ka sake ta ka ƙwace. Malamai suka ce sai dai fa in ita ce ta ce ba ta son ka, to a nan ne kake da dama ka ƙwace kayanka. Amma in kai ne kai ra'ayin ka sake ta, to ba a yadda ka karɓi komai daga hannunta ba. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a ayoyi a wasu wajajen, kamar faɗin Allah madaukakin sarki, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Ubangiji ya ce wa in aradtum istibdala zawjin, in kuna son ku canja wata matar, makana zaujin, da wata. Ma'ana namiji ne albashinsa bai kai ya riƙe mata biyu ba, kuma a shari'ar musulunci bai halatta ba daman yayi zina, haramun ne. To kuma sai ga wata matar ta shiga ransa, yana matuƙar santa, ba yadda ya iya. To kada ya zo ya tsani ta gida da nufin ya ƙallafa mata sharrin da zai sake ta, kuma a wajen sakin ya ƙwaƙƙwace wasu kayan dan ya je ya auri wata. Wanda wannan yana faruwa ko a wajen da yawa daga cikin jahilan maza, in suna so su saki mace, Sai su ƙaga mata laifin da bata ji ba bata gani ba. Kuma duk da haka sai ya bi yana ƙwaƙƙwace wasu kayan da ya bata. To shine Allah ya ce a'a, ko da kuna so ku canja wata matar da wata, alhalin ta farkon kun kashe mata maɗuɗin dukiya, fan taɓa sama na kuɗi, shine wa ataitum ihdahunna qintaran, qintar kuɗi mai yawa. Sai Allah ya ce fala ta'khudhu minhu shay'an, kar ku karɓi komai a wajen wacce za ku rabu da ita. Ata'khudhunahu, yanzu ku kwa karɓa ma ba kunya. Wa qad afdha ba'dukum ila ba'din, bayan shashin ku ya kwaranya cikin shashi. Idan ka ce ta biya ka kaza ɗinka, ta baka kaza ɗinka, to kai kuma jin daɗin da kai da ita me zaka biya ta da shi? Ko ba haka ba? An ce wai bebe ne wani ya zo ya auri ƴarsa tana budurwa, mamanta a tsaye, aka ɗaura aure aka kai ta gidan miji. To shikenan mijinsa ya sake ta. Bebe ko ya ɗauki addarsa ya tafi gidan miji. Ya ce shi ba saki ba matsala ba ce, ya yadda, amma a dawo mata da nonon ta yadda yake. To ga ku ai wannan ba zai yi ba. Shine abin da Allah yake faɗa mana. Ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Ba a bari a kwashe duka. Dole ne yadda ka yadda ka amfana da ita, ita ma dole ta yi me? Ta amfana da kai. To da haka wannan shine abin da shari'a musulunci take faɗa.
Amin.
To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala yahillu lakum, bi halatta gare ku ba ku mazaje, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, ku riki ku karɓi wani abu daga abin da kuka ba su. Mala ya ce minal muhuri, na sadaki, ai idza dallaqtumuhunna, in kuka sake su, illa sai dai ay yakhafa alla yuqima hududallahi, in maji da matar suka ji tsoron ba za su iya tsare iyakokin Allah ba. Kalmar ya khafa a nan alkhawfu bi ma'anar ilmu, sai dai in sun san ba za su tsayar da dokokin Allah ba. Me ake nufi da dokokin Allah? Miji ya san ba zai kula da matarsa ba irin yadda musulunci ya dora masa nauyin ya kula da ita, to gwanda ya sake ta kai ya zauna yana cutar da ita. Ko ita matar ta tabbatar da ba za ta iya masa biyayya ba irin wacce shari'a ta dora wa mace ta yi wa mijinta, to a nan sai a zo a sasanta. Sasantawar shine idan ita ce ba ta son mijin, to sai ta bashi wani abu, shi kuma sai ya haƙura ya karɓa ya sake ta. Abin da za ta bashi zai iya yiwa abin da ya bata ne na sadaki 100%, taro da taro. Zai iya yiwa kuma ƙasa da haka, zai iya yiwa kuma ma sama da haka. An gane ko? Wannan ayar ita ce ayar da take tabbatar da abin da ake kira da khul'i. Khul'i shine mace ta ga ba ta son miji, shi kuma mijin ya ji ba zai sake ta ba haka kawai, sai ta ce to za ta biya shi abu kaza ya sake ta. Kamar yadda na faɗa, abu kazan nan zai iya zamowa sadakin da ya bata ne, zai iya zamowa ƙasa da haka ne, zai iya zamowa sama da haka ne. An gane ko? To shine Ubangiji subhanahu wataala ya ce illa ay yakafa, sai dai in miji da matar sun ji tsoron Allah yuqima hududallah, ba za su tsayar da dokokin Allah ba, ma'ana ba za su sauke haƙƙin juna da Allah subhanahu wataala ya ɗora musu ba. To idan hakan ta kasance, to ba laifi ba ne ita matar sai ta fanshi kanta, shi kuma mijin sai ya karɓa, sai kuma a rabu cikin girma da arziki. Wannan shine kamar yadda na gaya mana abin da ake kira da suna kuli. Imam al-Qurtubi yake cewa wa khassa bizikri ma atal azwaja nisa azwaju nisa'ahum. Allah ya keɓance da abin da mace za ta fanshi kanta shine abin da mijinta ya bata. Wala ta'khudhu mimma ataytumuhunna, kar ku karɓa abin da kuka ba su. To shin ana nufin dole sai abin da ta baka? Ba dole ba ne ba. Amma a mafi yawan lokaci miji idan zai karɓi wani abu daga wajen matarsa yakan karɓi abin da asali shi ya bata ne, ko dai na kuɗi ko na wani kaya. An gane ko? To amma ba ana nufin dolen dole sai shi ba. Zai iya yiwa fili ka bata, ita kuma ta sai da filin ta yi wasu buƙatu, to yanzu sai ta biya ka da wani abu. Zai iya yiwa kuɗi ka bata, yanzu ba ta da kuɗin sai wata kadara, sai ka karɓa a madadin haka, in dai an samu daidaito tsakanin kai da ita. To shine Imam Al-Qurtubi ya ce li'anna al-urfa bainan nasi, abin da yasa shari'ar musulunci tace abin da aka bata za a karɓa ba wai dan dole sai shi ba, ya ce domin a al'ada tsakanin mutane an ya tulubar rajulu inda shiqaqi wal fasadi ma kharaja min yadihi laha sadaqan wa jihazan. A al'adar yau da gobe namiji yakan karɓa abin da shi ya ba mace ne idan an zo rabuwa ta hanyar kul'i.
Ko dai ya zama kuɗi, ko dai ya zama sadaki, ko ya zama wani tarkacen kayan aure. Yace fali zalika, saboda haka ne khussa bizikri, aka keɓance abin da miji ya ba mata da ambato, aka ce wala ta'khudhu mimma ataytumuhunna. Sai ce wa qad qila, an ce inna qawlahu wala yahillu, da Allah ya ce wala yahillu lakum kaza kaza har zuwa ƙarshe, ya ce faslun mu'taridun ko mu'taradun baina qawlihi ta'ala at-talaqu marratani wa baina qawlihi fa in talaqaha. Imam al-Qurtubi da ya ce wal jumhur, jumhurun malamai, ala anna akhdha al-fidyati ala at-talaqi jaizun, duk sun tafi akan cewa mace ta bawa miji wani abu dan ya sake ta, wannan halal ne, ba laifi ba ne ba. Sai ya ce wa ajma'u, kuma malamai sun yi ijma'i ala tahdhiri akhdhi maliha illa ay yakuna an-nushuz wal fasada, illa ay yakuna an-nushuz wal fasadu wa fasadu al-ishrati min qibaliha. Amma duk malamai sun yi ijma'i a ina ne yake halatta miji ya karɓi wani abu a wajen mace in zai sake ta, shine in ya zama ita ce ba ta son sa, ba shine baya son ta ba. Idan kai ne baka son ta, ba za ka karɓi komai daga wajen ta ba, bal ma so ake in ka sake ta kuma ka bata wani abu. Amma in ita ce ta kafe ta ce ba ta son ka, ta gaji da auren, to a nan ne ba yadda za a ce ka sake ta haka kawai. Sai a kafa mata sharaɗi, zai sake ki amma sai kin dawo masa da kaza da kaza da kaza, ki rage masa zafi. To shine Imam Al-Qurtubi ya ce wa haka Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya hakaito anin Nu'man, daga Nu'man, annahu qala, ya ce idza jaa adh-dhulmu wan nushuzu min qibalihi, idan mijin ne yake zaluntar mace, wa khala'athu, kuma duk da haka sai ta bashi wani abu dan ya sake ta, fa huwa ja'izun, shi ma hakan ya halatta. Amma wa huwa asimun, yayi sabo, la yahillu lahu ma sana, abin da ya aikata bai halatta ba, wala yujbaru ala raddi ma akazahu, kuma ba za a ce dole ya mayar ba. Wannan fatawar wani malami ce, Qurtubi hakaitowa yake yi. To shine Qurtubi ya ce qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir da ya hakaito maganar shi wancan malam Nu'man cewa miji duk da shi yake cutar mace kuma za ta iya bashi wani abu dan ya sake ta, sai ya ce wa hadha min qawlihi, wannan maganar sa ce daga aljihunsa ya fito da ita, khilafu zahiri kitabillahi, ta saba wa littafin Allah. Da haka malamai tun talatale sun saba yi wa junansu raddi. Shi addinin musulunci dan raddi ne, ba dan raddi ba gaskiya ba za ta fito a santa ba. Wani ba Allah yake tsoro ba, raddi yake tsoro. Da haka in ya san in ya faɗa za a yi macca, dole ne ya hana idansa bacci, ya yi karatu, ya gano daidai, ya faɗi daidai. Shi yasa Imamu Malik yake cewa ma minna illa raddun wa mardudun alaihi illa sahiba hadha alqabri. Babu wani daga cikin mu face zai iya yin raddi, shi ma za a iya masa raddi. Yace sai mai wannan kabarin shi kadai ne ba a yi wa raddi, yana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka jahilai da ba su san haƙiƙanin musulunci ba gani suke in malamai suna yi wa juna raddi kamar faɗa ake, ba faɗa ake ba, kanku ake ji wai mahaukaci ya faɗa rijiya, ya ce ni wanka na nake. Duk mutumin da ya saba da ilimi a fagen ilimi ya san raddi ba sabon abu ba ne, kuma kowane ilimi ne, ba sai ilimin addini ba, kowane ilimi ne. In dai kayi rayuwar ilimi ka san malam wani zai ce kaza, wani ya ce ba haka ba ne, wani ya ce kaza, wani ya ce ba haka ba ne, wani ya ce kaza, wani ya ce ba haka ba ne. Haka ilimi ya gaji wannan. Da wannan ne ma aka fi morar ilimin malamai, domin malami in ya tumbatsa to an fi cin ilimi a wajensa in zai yi mai raddi. Ka ɗauki littattafan Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, in dai raddi yake yi to a nan ne ake ruwan hujjoji. Saboda duk malamin da zai yi raddi to fa yana zage dantsansa ne kamar ɗan damba ne zai kai naushi, sai ya tara kwanji, ya shirin kare dukan da za a kawo masa, shi kuma ya shirin me kaiwa. To a lokacin kai ɗan kallo ka fi jin daɗi, a lokacin kake ganin wa za a naushi, naushi irin na ilimi. Ka je ka ga tattaunawar Ibn Hazm da Malikawa, ka ɗauki littafin Al-Muhalla bil Asar, ka ga yadda Ibn Hazm yake. Wani idan ana raddi sai ya ɗauka cewa yau za a Kano tashi za, wallahi ba inda za ta. Wani babban mutum ya same ni satin da ya ce, dan Allah malam ku daina, za ku tashi garin nan. To aka yi sa a gefe na akwai wani babban jami'in tsaro, sai ce a'a ba abin da zai faru, ba abin da zai a haka masu hankali suke ganewa. Nace ashe su ma suna gani. Ibn Hazm ya taɓa yi wa 'yan mazhaban Malikiya raddi, raddin da sai da suka kai masa farmaki suka kona masa gida, duk littattafansa suka ƙone. Shine mafi asarar da aka yi masa a rayuwarsa, ya ce kona min maktabata da suka yi.
Saboda irin yadda yake diran musu da hujjoji da dalilai, da haka ilimi ya gaji wannan. Amma dai abin da ake so shine ya zama idan za ka yi raddi, ya zama raddin ilimin kake kallo. Duk mutumin da ya koma raddi yana ce maka me kama kaza, yana aibata halitta, ka san kaka da shi, kaka da shi wannan ai. Wannan ai ba abokin magana ba ne. Ya koma yana cewa gajere, a'a, me kaza, me kaza. Yo, me alakar maganar mu da gajarta ta? Me alakar maganar mu da hanci na? Me alakar maganar mu da kunne na? Gazawar ka ce ta fuskar ilimi yasa ka kasa kawo aya da hadisai, ka koma wannan. To a rinka gane wannan dan mu ba ku sata ansa ku ƴan kallo, ku rinka gane ya kayin yake a ilimi. Da kaji an fara zagi, to aya ta ƙare. Da kaji an fara habaici, to hadisi ya ƙare. Amma inda aya da hadisai, ai baka da lokacin habaici da zagi, ko?
Amin.
Da haka dai wannan bawan Allah An-Nu'man ya ce ko miji ne yake cutan mata, kuma duk da haka sai ya ce ba zai sake ta ba sai ta biya wani abu, kuma ta biya, to ba ta yi laifi ba. Ibn al-Munzir ya ce a'a, wannan magana ba haka take ba. Inda mace take biyan kuɗi dan a sake ta, inda ba miji ne yake cutar ta ba, zaman lafiya ake, amma haka kawai sai ta ce ita ta gaji da auren, to anan ne ba zai yiwu ba. Ba kira me zai ci gawayi, dole ne ta bashi kuɗin sa ko ta rage masa zafi dan ya samu abin da zai je ya auri wata. Da haka ya ce wa hadha min qawlihi, wannan magana sa ce, khilafu zahiril kitabi, ya saba wa zahirin alqur'ani wa khilaful khabari. Musulunci suka yi ijma'i. Da haka a musulunci idan mace za ta gaji da miji, to tana da dama ita ma ta ce ta gaji, tana da dama ta ce ita ma auren nan ta fasa. An gane ko? To amma idan fa ta ce ta gaji ta fasa auren, to fa dole wani abu zai biyo baya, sai ta biya. Sai dai in shi mijin ne ya ce to ba kuma ya sake ta ba tare da sai ta biya shi komai ba, to wannan haƙƙinsa ne. Irin yadda ita ma za ta iya yafe masa sadaki, haka shi ma zai iya yafe mata wani kaso na abin da ta nemi ta bashi ko duka a lokacin kul'i. To shine Allah ya ce illa ay yakhafa alla yuqima hududallah. Malai ce ai la ya'tiya bima haddahu, idan suka ji tsoron ba za su aikata abin da Allah ya iyakance lahu ma gare su ba min alhuquqin haƙƙin juna. Wa fi qira'a, ya zo a wata qira'ar illa ay yakhafa alla yuqima hududallahi, ko bil bina'i lil maf'uli, illa ay yukhafa kenan, illa ay yukhafa a madadin ya khafa. Kaga ya khafa su biyun miji da matar, yukhafa sai in an jiye musu tsoro. To yanzu magana an maida ita hannun waliyai kenan. Idan waliyai suka ji tsoron wane da wance ba fa za su iya zaman lafiya ba, lalacewar alakar ta kai inda ta kai, to kawai sai su daka musu kul'i. Idan macen ce take cuta, sai a ce biya shi wani abu ya sake ki. Idan kuma shine yake cuta, sai a ce to sakata, kuma ba za ta baka komai ba, bal ma kai ne zaka bata wani abu. To shine qira'ar illa ayyu khafa, sai dai in an ji tsoro. An gane ko? To shine malai ya ce an karanta a wata qira'ar illa ayyu khafa bil bina'i lil maf'uli. To sannan Allah yuqima badalu ihtimalin min ad-damir fihi, wa quri'a bil fawqaniyya illa an yakhafa alla tuqima, an karanta da tawun a madadin ya'un fil fi'laini, a fi'ilan guda biyu, illa an taqafa alla tuqima a fi'ilin guda biyu. Ubangiji ya ce fa in khiftum, idan kun ji tsoron Allah yuqima hududallahi, ba za su tsaida dokokin Allah ba tsakaninsu da juna. To anan malamai suka ce ana magana da waliyai. Kun ga a can da miji da mata ake magana, sai aka kawo damirut tasniya, Allah ya kafa su biyun miji da matar. Amma fa in khiftum, in kun ji tsoro, suka ce yanzu magana da waliyai ake. Idan shi miji da matar hankalinsu bai dawo jikinsu da za su yi wa kansu tsari da maslaha ba, to waliyai sai su shiga lamarin. Akwai mijin da kullum matar cutarsa take, akwai matar da kullum mijinta cutarta yake yi, amma har yanzu sun kasa su tsaya su samu daidaito, su ba su shirya ba, su kuma ba su kashe auren ba. Ana ta zaman doya da manja, ana ta zaman kai da kafa. To idan daga nesa iya danginsu suka gano, waliyansu suka gano, kullun gidan wane sai an shiga raba fada, kullun zai shiga gida da murɗaɗɗiyar dorinarsa yake shiga, ita kuma kullun kan ya dawo ta tafasa ruwan zafi, jira take ya kwanta ta sheƙa mar. To.
In kuka bar su haka, za su kashe juna, wata rana za a yi ɓatacciya. In kun ce ba ruwanku, to akwai ranar da dole sai kun yi ruwa, dan in ɗaya ya kashe ɗaya, dole rigima za ta jawo, ko ba haka ba? To shine Allah ya ce, to idan ku waliyai daga gefe sai kuka gano auren nan fa fitinar da ke cikin sa ta ƙi ta ci ta cinye, an kasa samun daidaito, laifi ga su mazan da matan, ma'ana shi mijin da matan. Fa in khiftum an la yuqudu la shi daga wajen ta, ma'ana ita ce mai son arabu. Shine Imam al-Qurtubi ya ce rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito min hadisi Ayyub an Ikrima an Ibn Abbas, daga hadisin Ayyuba as-Sakhtiyani daga Ikrima daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, ya ce annamra'ata Sabit ibn Qais, haqiqa matar Sabitu dan Qaisu, atatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qalat ya Rasulullah, tace ya ma'aikin Allah, Sabit ibn Qais, kaga mijina dai Sabitu dan Qaisu, ma a'tabu alaihi fi khuluqin wala dinin, ba ni da wani korafi game da shi dangane da kyawun ɗabi'a ko kuma addini. An gane ko? To kaga wannan mata ce mai adalci. Da yawan matan zamani yanzu, wani mai aikin alƙali yake bani labari, ya ce akwai kyasa-kyasan da mun ji shi a kotu mun san kawai mace ce take so ta zillewa mijinta cikin ruwan sanyi. Idan ka ji mace galibi ta zo ta ce mijinta baya gamsar da ita, to galibi ƙarya take so take kawai ta canja miji. A mafi yawan lokaci mata sukan yi wa maza sharri da irin wannan in suna so a sake su, ai baya gamsar da ita, ai kaza kaza, ai kaza kaza, tai ta kakalo laifi, irin yadda wasu mazan su ma sukan yi haka in za su saki mata ko in suna so su rabu da mace. Da haka ya ce to galibi ba mu fiye bawa irin wannan kes din muhimmanci ba. Idan an zo mana da sai mu ce aje ayi sulhu kawai, mun san ƙarya ne. Duk mai hankali idan mace ta kawo ƙara, musamman irin wannan zamanin, ko alƙali ko uba, abin da zai tambayi, yana baki ci, yana baki sha, baki da wata matsalar rayuwa? Eh, to kuma menene, je ki haƙuri, za a warware. Ina fata an gane. Ban ce wai babu matsalar rashin biyan buƙata ta auratayya a wasu mazajen ba, amma dai galibi mata sukan fake da wannan sau da dama su yi wa mazajen su shari. Ina fata an gane. To da haka ita wannan matar mace ce mai hankali, mai adalci, tana so ta rabu da mijinta, ba ta yi masa sharri ba, ba ta yi masa kage ba. Tace kaga Sabitu dan Kaisu, take gaya wa Annabi, ma a'tabu alaihi, ba wani zargi da nake da shi a kansa, fi khuluqin, wajen ɗabi'a, wala dinin, ko addini. Yana ciyar da iyalinsa, yana kula da gida, yana kaza, yana kaza, yana sallarsa akan lokaci. Wata sai ta zo ta ce mijinta baya sallah, kuma kila ba gaskiya ba ne, so take a raba su. To da haka irin wannan yana faruwa. To ita wannan baiwa Allah tace ita duk ba dan wannan ba ne, tace walakin la udiquhu, sai dai ni bazan iya masa biyayya ba, kawai na ji ya fita daga raina, bana son sa. Wannan yake nuna maka so yana mutuwa a zuciyar namiji, so yana iya mutuwa a zuciyar mace ma, so yana iya mutuwa. Masu hikima sukan kamanta soyayya da bishiya. Duk wata bishiya da ka sani, idan ana so ta rayu, in an shuka ta, me ake mata? Ban ruwa da bata taki da kula da ita da sauransu. To amma dukkan bishiya in ka shuka ta tana karama, ba kai mata ban ruwa, ba ka sa mata taki, me za ta yi? Mutuwa za ta yi, sai ta bushe. To haka so yake a zukatan bayi. Duk mutumin da yake son ka, akwai yadda za ka yi ka tarairayi wannan son a zuciyarsa ta hanyar kyautatawa, ta hanyar tausayawa, ta hanyar kulawa, to soyayya sai ta rinka gaba. Amma matuƙar mutum yana son ka babu kulawa, babu tausayawa, babu sauke haƙƙi, to son baya zai rinka yi, sai kaga masoyi ya juye ya zama me? Maki. Wannan yana faruwa. Kamar yadda kuma masoyi yana maki yana iya zama shi kuma ya zama me? Masoyi, shi kuma ta hanyar kyautatawa. Domin Allah ya ce asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaytum minhum mawadda wallahu qadir wallahu ghafurur rahim. Allah zai sanya soyayya tsakaninku da makiyanku, kuma Allah mai iko akan haka ne. Kuma Allah ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idza alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Kyakkyawa da mummuna ba za su zama ɗaya ba. Sai Allah ya ce da Annabi, idan aka yi maka mummuna, mayar da kyakkyawa. Fa idza alladhi bainaka wa bainahu adawatun, ta hanyar haka ne wanda tsakaninsa da kai akwai mummuna kiyayya, ka annahu waliyyun hamim, sai ya zo ya zamo masoyi na gane kashe ni.
Kyautatawa tana mai da masoyi maki masoyi, kamar yadda kuma munana tana mai da masoyi me maki. Shine wani mai hikima ya ce ahsin ila nasi tastafziz qulubahum fa tala masta'bada al-insanu ihsanu. Ka kyautata wa mutane sai ka mallaki zukatansu. Yoso da dama kyautayi yana mai da ɗa ya zama kamar bawa a wajenka. To da ka tace ni ba wani abu da ya gaza min, amma dai kawai ba zan iya masa biyayya ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da ita ataruddina alaihi hadiqatahu, zaki mai masa da sadakin gona da ya baki? Abin ni ne ba a fiye jin sadaki da gona ba ko? Amma a ƙauye ana sadaki da gona. Wannan gonar tasa ta bayan gari ita ya bata sadaki, saboda su matan ƙauye sun san darajar gona, na binni ne ba su san darajar ta ba. Amma matar ƙauye ta san darajar gona, don galibin su su ma sukan ɗanyi ga yauna. Qalat, sai ta ce na'am, eh zan mayan masa. To kaga a nan abin da ya bata sadaki shi aka nemi me ta mayar masa taro da taro. Saboda me? Saboda ita ce ta nemi a rabu, ba shi ba ne ya nemi a rabu. Kuma ita da kanta ta yi masa shaida baya cutar da ita, bai da wani aibi, ita ce kawai ta ji ba ta son sa. Kar ka ɗauka dan kai ustazu ne, dan kana zuwa sahun farko a masallaci, dan ka ci musabaka ta duniya sai budurwa ta soka. Ita mace ba ruwanta, duka gama cin musabaka ka kai ta shafa. Duka gama musabaka ka, duka gama gunnarka da kalkalarka da ustazancin ka, ita wannan bai dada ta da ƙasa ba. Ina ba ta an gane. Domin kana karanta rayuwar sahabbai zaka gane haka, zaka gane rayuwa da yanci, rayuwa da yanci. Abinda wasu jahilai suke cewa wai an fake da addini an danne su, ƙarya ne. Ba abin da ya ba ɗan adam yanci kamar me? Addini. Addinin da ya baka yanci kayi ciniki da annabi, annabi kaga girman daraja irin ta annabawa da wajabcin ai musu biyayya. In baka bi annabi ba fa ka je lahira wuta Allah zai saka. Amma duk da haka annabi zai zo ya taya kayanka kace ba za ka siya ba, kuma baka yi laifi ba. Jabir, manzo Allah ya taya dokin Jabir. Jabir ya ce ba zan siyar ba. Annabi ya ƙara masa kuɗi, sai da ya ji kuɗin sun kai masa geji yadda yake so, ya ce to na siyar, amma da sharaɗi ba zan baka shi a nan ba sai mun je gida. Dan Allah wannan yanci ne ko bautarwa? Ka je ka ga yadda muridai suke da shehunnansu, haka ake yi? Ka isa shehu ya taɓa kayan ka ma ka ce akwai ciniki tsakaninka da shehu? Ba a ciniki da shi. To amma ga shehun shehunnai na gaskiya ba na jabu ba, ana ciniki da shi, a taya ya taya. Manzo Allah ya ce sahabbai ku yi kaza, su ce wahayi ne Allah ya ce ka gaya mana ko kuma fahimtar ka ce? Ya ce fahimta ta ce. Su ce to gaskiya mu muna ganin ayi kaza ba abin kaza ba. Kuma wani lokaci ya ajana sai ya bi su. An je yaƙin Badar fa, manzo Allah ya shirya dakarun sojojinsa a waje kaza, sai wani daga cikin sahabbai ya ce wannan wajen da ka aje sojoji wahayi ne ya ce ka aje mu a nan ko kuma dabarun yaƙi ne? Sai manzo Allah ya ce ba wahayi ba ne, dabarun yaƙi ne. Sai wannan sahabin ya ce to in dabarar yaƙi ce nan bai dace ka aje mu ba, ka kai mu can. Sai ce na yadda ku koma can. Manzo Allah ya zo Madina ya tarar mutanen Madina suna kilili, ya ce ku daina auren dabino, sai ba su yi ba, sai dabino kuma bai ba. Suka zo suka ce to ka hana mu kuma dabino bai ba. Yace ku je ku ci gaba da kayan ku, al'amarin duniya ku kun fi ni sani. In addini ne annabawa sun fi kowa sanin addini, amma in yau da goben rayuwa ce ana iya samun wanda ya fi annabi sanin yau da goben rayuwa. Me yasa manzon Allah ya je wajen Waraqatu bin Nawfal? Kuma Waraka ya ta gaya masa wasu labaran da bai san su ba. Waraka annabi ne? Ba annabi ba ne, domin wannan magana ta gogayyar rayuwa ce. Shi manzon Allah wahayi na shari'a ya sani, amma gogayyar rayuwa to wani yakan iya fin annabawa sanin wannan. Yau da gobe ce take baka damar ka san rayuwa. To wanda ya fi ka dadewa a duniya yakan iya fin ka wannan. Akwai ilimin da babu shi a littafi, yau da gobe ce take ba da shi. Da haka mu fahimci wannan, wannan yana daga cikin yancin da annabawa suka zo wa ƴan adam da shi. Na farko suka ce a yanta bayi, bayan haka kuma suka baka yancin tunani. Kai hatta gaskiyar da annabawa suka zo maka da ita ba su tilasta ka ba. Ca suka yi in kun ga ta yi muku ku bi, in ba ta yi ba ba tilas. Akwai yancin da za a ba ɗan adam sama da wannan? To da haka ita wannan mata manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bata gamsashen yancin ta. Yace to zaki mayar masa da gonarsa tunda ke kike so ki rabu da shi, ba shine ya ce baya son ki ba.
Barira ta ce ba za ta koma gidan mijinta ba. Mijin ya zo ya fashe wa Annabi da kuka, Mugis. Manzo Allah ya kira ta ya ce, Barira, baiwar fa Nana Aisha ce fa, a ƙasan ƙasan Annabi take, amma manzo Allah ya kira ta zai tattauna da ita a matsayinta na baiwa, ‘yar aikin gidansa, yarinyar matarsa. Ya ce, Barira, za ki koma gidan, ki koma gidan mijinki ma. Ta ce da Annabi, umarni kake mun ko shawara? Ta ce domin in umarni ne ba ni da ta cewa, umarninka dole ne a bi, ati'ullah wa ati'ur rasula. Amma in shawara ce, to shawara ba dole ba ne a ɗauka. Sai ce ba umarni nake baki ba, shawara. Ta ce to ba zan koma ba. In duk duniya mu ji su shi kaɗai ya rage miji, ni ba zan aure shi ba, na gwammace in mutu haka, ba na son sa ne kawai. Ba wai baya sallah ba ne, yana sallah sai ta kwana sallah ma shi ta shafa. Ni ba annan ce a gabana. Ina ba ta gane. To da haka dai wannan ayar da wannan hadisi sun tabbatar da khul'i, an gane ko? Al-Imam Ibn Majah ya fitar da hadisi daga Qatada, daga Ikrima, shi ma daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce anna Jamila, a wani sigar kuma a ce Jumaila. Haƙiƙa Jumaila ko Jamila binta Salulin, es Salul, atatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qalat, tace da shi, wallahi ma aibu ala Sabitin min dinin wala khuluqin, bana aibata mijina Sabitu da rashin addini ko rashin kyakkyawar ɗabi'a ko rashin kula da mace, a'a, walakinni akrahu al-kufra fil Islami, ni dai bana son kafirci a musulunci. Me take nufi da kafirci? Butulci. Tana ƙarƙashin igiyar miji kuma a ce ba za ta yi mata sabiyayya ba, ta yi wannan butulci kenan. Tace to ni wannan ba zan iya ba, la utiquhu, ba zan iya ba, bughdan, saboda kawai bana jin son sa a raina, san ya gama mutuwa. Ba fa auren dole aka yi mata ba, ba fa kasa ciyar da ita ba, ba fa magana baya gamsar da ita ba ne, duk wannan ba matsala. Amma rana tsaka tace ta yi me? Ta ba ta son sa. Abin da ya gagari da yawan mata a yau, ba ta son mijin, ba ta ƙaunarsa, amma wata hanya za ta bi ta ta kashe shi. Mace nawa ta kashe miji dan ta rabu da shi? Allah kaɗai ya sani. Dan me? Dan yana da kuɗi. In ca ta ya sake ta, to ai in ta tafi ba gado. To ita ta gwammace bari ta kashe shi ta ci gado, ta ci duka biyu, ta kashe shi ta samu kuɗi, kuma za ta je ta auri wanda take so. Wannan wani irin zalunci ne. Ana hira da wani ɓarawo a wani gidan rediyo na ji yake faɗa, ya ce wata mota ce ya gani mai tsada ya so ya sace ta, ɓarawon mota ne. Ya ce ya bi mai motar, ya bi mai motar, ya kasa satar motar, saboda motar babban mota ce, tana da cikakken security. Ya ce a ƙarshe sai yanke shawara ya gayyato wani abokinsa, kawai su shiga gidan mutumin su kashe shi su ɗauki mukullin, tunda ta ƙi satuwa haka. Ya ce wallahi sai aka yi rashin sa'a ko sa'a kai, ya ce sai ya shiga gidan tun dare bai ba, ya je ya ɓuya a cikin fulawoyi. Mai gidan bai dawo ba, yana jiran ya dawo a kulle da shi a gidan. Ya ce kawai sai ga wata mata ta zo a mota, da ta zo sai suka zauna, shi yana cikin fulawoyi a gefen windo na falo. Matar ta zo ta shiga gidan, ta samu matar mai gidan, suka hau hira. Me kike jira da shi har yanzu? Ai ga wannan abin da kin sa masa magana ta kare, zuwa gobe kawai. Aka yi shewa aka tafa, ta shirya ta kashe mijin su je su ci duniyar su da tsinke. Yace a nan ne ya ga rashin imani, shi sata ya zo amma sai tausayi ya kama shi. Yace ya jira mai gidan ya shigo, a ganin idansa aka je aka barbada maganin a abincinsa akan dining table. Yace wallahi duk da barawo ne shi, ya san kama shi za a yi, mai laifi ne shi. Yace amma da mai gidan nan ya zo, matan nan tana ta ribatarsa sai ta kai shi ta bashi abincin nan. Yace wallahi ya kasa hakura, ya fito. Yace mai gida ya rude, waye kai? Yace yi haƙuri, zaka san ko waye ni, barawo ne ni, mai laifi ne, amma wani abu ne na ga ya finawa, wani rashin imanin ne mai da ni kuma mai imani. Yace yadda ya ga mijin yana kula da ita kaza da kaza da kaza faran faran, amma wai so take ta kai shi lahira. Yace sai ya ce masa to kar ka ci wannan abincin, kaji kaji abin da ya shigo da ni gidanka, ni barawo ne, na daɗe ina son in saci motarka, na rasa yadda zan yi, sai na ga gwanda in shigo gidanka a rufe da ni a ciki, in ya so mu kashe ka mu ɗauki mukullin motar. To amma da na zo kaji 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 kaji, matan nan ta furiri ce ta ce ƙarya yake mata. Yace to ai ba wani abu, abincin ita ta ci. Aka yi aka kuma ta ƙi ci. Yace to aje a ba wata dabba ta ci. Aka ba wa dabba ta ci kuma ta mutu. Ya yadda ƙarshe wannan ɓarawon har kyauta aka yi masa.
Wallahi irin wannan kes ɗin yana faruwa da yawa a wajen da yawa daga cikin mata. Su kashe miji saboda ba sa son sa dan su ci gado, kuma su je su yi sharholiyarsu, kila su auri samarin da suke so. Idan kina auren mijinki sai kika ji son ya ƙare, ba kya son sa, ba kya ƙaunarsa, ku rabu cikin girma da arziki. Ki rabu cikin girma da arziki. An gane ko? To da haka ita wannan matar ta ba da kyakkyawan misali, ta ce ba abin da mijina ya raga mun, ba abin da baya mun, ba wani aibi da yake da shi, amma dai na daina son sa. To kai kuma sai ka gane, dan kana kallon kanka a madubi, kana ganin hancin ka zan kaɗe, kana ganin tsawon ka ya kai, kana ganin karya hularka, wannan baya nuna cewa dole mace tana son ka. A'a, ita kila wani gaja ma dan ƙauye take so, ko wanke baki baya yi. Kai kana can kana ta ciyar da ita, kana ta mata hidima, ita wani mai yalo mai ɗata da yake wucewa ta ƙofar gidanku kullum, shi kawai ta ji tana so. To idan da za mu yi wa kanmu adalci, mu gane cewa da kunyar lahira gwanda me ta duniya, da ka tafi da wani zunubi ko ki tafi da wani alhaki lahira da zai zame miki alaƙaƙai, wanda a warware a duniya. Ba ka son ta ne, rabu da ita cikin girma da arziki. Ba kya son sa ne, karki hanyoyin da zaki cutar da shi, rabu da shi cikin girma da arziki. Wata matar ba ta son mijin, amma ta riƙe shi ne saboda shi yake ciyar da ita, yake tufatar da ita. Yanzu in ya sake ta, ba ta da wanda zai rinka bata abinci, za ta koma gidansu, za a yi mata dariya. To a madadin haka wata sai ta koma tana yawon banza da aurenta, wanda wannan yana daga cikin abin da yake da yawan faruwa yau a cikin al'ummarmu, zinan matan aure. Duk macen da kaga tana neman maza a waje, na gidan ne ba ta so. In tana son na gidan ba za ta yi haka ba. Kuma duk mace mai hankali mai imani, in ta ji ba ta son miji, zuwa take a warware a rabu, a madadin ta ɗaukar wa kanta me musibu da zunubai. Da haka dai wannan baiwa Allah ta zo ta faɗa haka. Fa qala laha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da ita: ataruddina alaihi hadiqatahu, zaki bashi gonarsa? Qalat na'am, tace eh. Fa amarahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ay ya'khudha minha hadiqatahu wa la yazdada. Sai manzo Allah ya ce ka karɓi iya gonarka, kakka ƙara komai akai, iya wannan ka karɓa ka sallame ta. An gane ko? Imam al-Qurtubi ya ce fa yuqalu innaha kanat tubghiduhu, an ce matar haushin mijin take ji, rana tsaka kawai ta ji ta tsane shi. Akwai matar da zaka ji tana faɗar haka, da zaran mijinta ya sallama a gidanta to hankalinta ya gama tashi, ba ta son sa kwata kwata, duk abin da zai haɗa ta da shi ba ta so. To da haka ita ma wannan mata haka ta samu kanta, tana jin haushin sa, matuƙar jin haushi. Wa kana yuhibbuha ashaddal hubbi, shi kuma yana matuƙar santa. Galibi duk mutumin da kake ki, ko idan ma'aurata ɗaya yana kin ɗaya, to sai kaga kuma ɗayan shi kuma so yake yi. Yana da wahala a ce tana kin sa a lokaci guda shi ma yana kin ta. In kaga miji baya son mata, to ita kuma sai a jarabce ta da me? Son sa. In ita kuma take son sa, shi kuma sai a jarabce shi da me? Kinta. Duk wannan yana faruwa. To da haka dai ya ce fa farraqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bainahuma, sai manzo Allah ya raba tsakanin su bi dariqil khul'i, ta hanyar khul'i, shine ta bashi wani abu ya karɓa ya sallame ta. Fa kana awwala khuluqin fil islam, khul'in fil islam. Da haka wasu malamai suka ce wannan shine khul'in farko da aka taba yi a musulunci, ma'ana da shi aka fara, na matar Sabitu dan Kaisu, Jumaila ko Jamila bintu Salul. A wani hadisin daga Abdullahi dan Mas'ud dan Abbas ya ce awwalu man khala'a fil Islami ukhtu Abdullahi ibn Ubay, farkon wacce ta fara khul'i a musulunci yar uwar Abdullahi dan Ubay dan Salul, shugaban munafikan Madina, ita ce waccan Jamila ko Jumaila, matar Sabitu dan Kaisu. Imam al-Qurtubi ya ce wa hadha al-hadisu aslun fil khul'i, wannan hadisi shine tushe na khul'i, wa alaihi jumhurul fuqaha'i, kuma akan sa dukkan malaman musulunci ko mafi yawa suke. Qala Maliku, Imam Malik ya ce lam azal asma'u dhalika min ahli al-ilmi, ban gushe ba ina jin magana khul'i daga wajen malamai, wa huwa al-amru al-mujtama'u alaihi indana, abu ne wanda duk malamai sun yi ijma'i akan halaccin sa a wajen mu, inji Imam Malik. Yace wa huwa anna ar-rajula, shine cewa idan mutum idza lam yadurra bil mar'ati, in baya cutar da mace, walam yusi'a ilaiha, baya munana mata, walam tu'ta min qibalihi, kuma ya zamo babu wata cutarwa ta ɓangaren ta a kansa, ko babu wata cuta a kanta ta ɓangaren sa, wa ahabbat firaqahu, amma duk da haka tace ba ta son sa, tana son rabuwa da shi, fa innahu yahillu lahu ay ya'khudha minha kull mabtadat bihi, to ya halatta gare shi ya karɓi duk abin da ta bayar dan ta fanshi kanta da shi a wajensa, kama alaihi ma akhadha minha, ko kama fa Allah Sabit bin Qais, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi da matar Sabitu dan Qais, ita waccan Jamila din.
Wa in kana nushuzu min qibalihi, amma idan mijin ne baya son matar, bi an yudiqa alaiha, yake matsa mata, wa yadurraha, yake cutar da ita, ma akhadha, to duk da ya karɓan mata sai an mayan mata da kayanta, kuma dole ya sake ta. Da haka in mijinki ne yake cutar da ke, ba a ce sai kin bashi wani abu zai sake ki ba. Abinda kawai za a yi, a yi bincike a tabbatar da abin da kika faɗa na cutarwa, eh, yana yi miki. In ba zai daina ba, sai a sa dole ya sake ki. Imam Malik ya ce wa qala Uqba ibn Abi Sahaba'i, Uqba dan Abi Sahaba'i ya ce sa'altu Bakar ibn Abdullah al-Muzani, na tambayi Bakar dan Abdullah al-Muzani, anir rajuli, game da mutumin da turidu mar'atuhu an tukhali'ahu, matarsa tana so ta bashi wani abu su rabu. Fa qala, sai ce la yahillu lahu ay ya'khudha minha shay'an, bai halatta ya karɓi komai ba. Qultu fa aina qaulullahi azza wajal, sai na ce to ya zaka yi da faɗin Allah madaukakin sarki a cikin littafin sa, fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alaihima fi mabtadat bihi? Qala nusikhat, sai ce wannan aya an soke ta. To shi ma Imam al-Qurtubi ya ce fa aina ju'ilat, to da ya ce an soke ta, ina aka kai ta? An gane ko? To da haka dai ayar da take magana akan khul'i ba a soke ta ba, tana nan tana aiki. Shi yasa Imam Nuhas ya ce hadha qaulun shadhun, wannan magana ta Bakar ibn Abdullah al-Muzani cewa ayar khul'i an shafe ta ba daidai ba ne ba. Sannan kuma kamar yadda malamai suka faɗa, shi khul'i mutum yana iya karɓar sama da abin da ya bawa matarsa ta fuskar sadaki. Suka ce dalili shine Allah ya ce fala junaha alaihi ma fi mabtadat bihi, babu laifi tsakanin miji da mata cikin duk abin da matar ta fanshi kanta da shi. Cikin duk abin da matar ta fanshi kanta da shi zai iya yiwa daidai da sadakin da ya bata, zai iya yiwa ƙasa, zai iya yiwa sama. Zai iya yiwa ita mai kuɗi ce, ko bayan ka aure ta tana sana'a sai ta yi kuɗi. Lokacin da ka aure ta ɗin sadaki 50,000 ka bata, amma yanzu ita ta ba miliyan 50 baya, sai a ce ta dawo ma da 50,000? Ita ma sai ta baka 'yan miliyan 5 haka. Tunda kila a hannunka ta yi wannan arzikin, da kulawarka da abincinka da ciyarwarka, to kaga ya kamata a ce ta kyautata maka ita ba. Ko kuma lokacin da ka aure ta a baya ana ba da sadaki 50,000, yanzu fa dala ta tashi, wani gida zaka kai sadaki 50,000 a karɓa? Kaga yanzu sai dai ya zama ta ba da 100 ko wani abu. To da haka dai malamai suka ce duk abin da aka daidaita tsakanin miji da mata kan cewa za ta bashi ta fanshi kanta ya sauwake mata aure, matuƙar ba shi ke cutar da ita ba, ita ce ba ta son zama da shi, to wannan ba laifi ba ne ba. Shine Allah ya ce fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alaihima fi mabtadat bihi. Malai ce fi mabtadat bihi nafsaha, cikin abin da ta fanshi kanta da shi, min almali, na dukiya, li yutalliqaha, dan ya sake ta. Ai la haraja ala zawji fi akhadhihi, abin nufi babu laifi ga miji in ya karɓa, wala zauja, haka nan ita ma matar babu laifi gare ta, fi bazlihi, ita kuma ta bayar. Sai Allah ya ce tilka hududullahi, waɗannan duk abubuwan da ake gaya muku fa dokokin Allah ne, ai al-ahkamul mazkura, duk hukunce hukuncen da aka ambata a cikin wannan sura, musamman waɗanda suka shafi auratayyan nan. Fala ta'taduha, kada ku ƙetare su. To hudud malamai suka ce iri biyu ne. Akwai al-hududul ma'mur ko kuma al-hudud, akwai kuma al-hududul manhiyu anha. Akwai al-hududul ma'muru biha, akwai al-hududul manhiyu anha. Akwai iyakokin Allah ko dokokin Allah na abin da ya ce ayi, akwai kuma dokokin Allah na abin da ya ce a bari. Da Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zaka, wannan dokoki ne, amma na ayi ko a bari? Na ayi. Amma da ya ce wala taqrabu malal yatimi, wala ta'kulu malal yatimi, wala taqrabu zina da sauransu, wannan ma dokoki ne, su kuma na ayi ko a bari? To ya ake gane bambancin su? Sai malamai suka ce idan Allah yana so a yi abu, to sai ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha, wannan dokokin Allah ne, ku yi su kai da kai, kar ku ƙara, kar ku ƙetara. Duk abin da kaji an ce kar ka ƙetara, to ana so ka zo daidai wajen. Amma idan ka zo ka tsaya a iya wajen, kar ka yi me? Kar ka haura. Allah ya ce mi sallah azhar da lokacinta, kar mu wuce lokaci, da adadinta, kar mu wuce adadi. Wannan shine fala ta'taduha. La'asar da lokacinta da adadinta, kar mu wuce lokaci, kar mu wuce adadi. To amma zina ita ma dokar Allah ce, baya so a zo ma wajen. Shi kuma sai ce tilka hududullahi fala taqrabuha. Duk inda kaji Allah ya ce kar a kusanta, to hani ne. Irin su wala taqrabu zina, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan, ko? To amma duk inda kaji Allah ya ce kada a ketara, to umarni ne shi wannan, so ake ayi kai da kai, kada a ƙara.
To wannan shine ma'anar waya kifa inda amrihi wa nahyihi da malam mai ahlari ya faɗa. Da haka Ubangiji ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha, waɗannan dokokin Allah ne, kada ku ƙetare su. Wa may yata'adda hududallahi, duk wanda yake ƙetare dokokin Allah ta hanyar ƙari akan abin da Allah ya ce ayi, wanda bai yi umarni da ai ƙari akai ba, to fa ulaika humuz zalimun, waɗannan su ne tsantsar azzalimai. An gane ko? To saboda lokaci, an bani takardar lokaci tun ɗazu, dole mu haƙura mu tsaya a haka. Saboda wannan ayar duk da gajartar ta, amma akwai bayanai da yawa a ƙarƙashin ta. Fa in dallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.